Assalamu alaikum 'yan uwana mata. Yau darasin namu ne iya mu imu mata. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan sai ku danna wannan alamar ta ƙararrawar sanarwa. To insha Allah duk sanda muka ɗora bidiyo zai same ku. Idan kuma ka riga ka danna ka yi subscribe, to alhamdulillahi, sai ka danna alamar like. Idan kuma kai baƙo na zuwa ne wannan tashar, to sai ka mana subscribe. Mun gode. Yau za mu yi magana akan kazar amarya, wanda ta zama gama gari, kowa ya santa, sai dai kuma ya danganta da kowa yanda yake dafa tasa. To wannan ya bambanta da sauran haɗin da ake ma kazar amarya. Akwai sirrikan dafa kaza kashi uku. To yanzu za mu yi magana akan ta amarya ne. Har da tsarabar uwar gida, wannan ba iya na amarya ba ne kawai, na uwar gida ma yana nan tafe, amma dai wannan na amarya ne. A ƙasar Hausa an samo dafa kazar amarya tun shekaru da yawa da suka wuce, wanda ƙabilar Hausa da Kanuri ke yin ta a matsayin al'adar biki. A wannan lokacin kowace amarya da uwar gida. Wannan uwar gida ɗakin ita take dafa kazar, sai dai a wannan lokacin babu tunanin wani magani da ake yi, sai a shekarun baya wanda aƙalla sama da shekaru 20 aka fahimci haɗa wannan kazar a zamanance don ta yi amfani ga amarya. Har yanzu babu wani bincike da bayanin dafa kaza da yake da shi wanda za a ce an samu daga wani marubuci. Shi dai abu ne da kowa yana iya ƙirƙirar sa matuƙar yana da sani akan harkar maganin mata, wanda hakan ya sa na tattaro bayanai akan yadda ake dafawa ta hanyar amfani da ganye da itatuwa, wanda ko kaɗan ba mai saɓawa shari'a ba ne. Hanyoyin dafa kazar amarya suna da yawa, amma ya kamata mu duba abin da mutane suka fi sanin su. Kayan haɗi guda 30 da waɗanda su ne gaba wajen dafa kazar nan. Ga su kamar haka: kayan haɗin dafa kazar amarya. Na farko za a samu minanas, sannan na biyu a samu kanumfari da riɗi, biyar rana, ɗan kaɗafi, malmo, gadalin mata, hababba, nonon raƙumi, nonon akuya, ɗan kumasa, ‘ya'yan ɓaure, sassaƙen ɓaure, geron mata, ɗan bashanana, citta mai yatsu, ɗanyar citta kenan, sai man ayu da gishirin gallo, manta uwa, kukuki, sannan sai habbatus sauda, sai garin raihan cokali 4, da ‘ya'yan zogale, kabewa, kirfa, ‘ya'yan kankana, ganyen mallaka, farar albasa. Na 30 shine ɓawon biyar rana. A yanzu zan jero bayani ne akan yadda ake dafa kazar amarya, wato hanyoyi shida wanda kaɗan ne daga cikin bincike da na yi, wanda ko da ɗaya kika yi ke kanki za ki ji alamar kin ci kaza, don kuwa kina ciko da gaban mace ya ƙara mata ni'ima, wasu har mallakar miji suke da wannan kazar. Nishaɗi lokacin saduwa kuwa kullum kamar amarya za ki zama. So wannan haɗin amarya za ta ci, uwar gida ma za ta iya ci, to amma dai na amare ne. Babu laifi don uwar gida ta yi ita ma. Bayanin na farko, za ki gyara kaza budurwa, amma kada ki feɗe ta. Yanda za ki yi, ta ƙasanta za ki ciro hanji da kai da ƙafa. To sai ki dafa da ruwa zalla sama-sama, sai ki sauke. Dama kuma kin daka ɗan kumaso, da kanumfari da minanas da riɗi da habbatus sauda, sai ki haɗa da wannan garin waje ɗaya. Sannan ki ɗauko kayan ƙamshin ki irin su tumatir da albasa da su karas, sai ki haɗa da wannan garin duka ki zuba cikin wannan kazar. Wato inda kika ciro hanjinta ta can ƙasanta kenan, zaki tura su cikin cikinta. Shikenan, sai nonon raƙumi, shine ruwan dafawa, kada a saka mata ruwa. Wannan nonon raƙumin shine ruwan da zai dafa wannan kazar. Shikenan, sai ki ɗora akan wuta ta dahu sosai, sai ki sauke ta ki cinye gabaki ɗaya. So mun kammala da kazar amarya. Zuwa a lokaci na gaba kuma.